Wannan bidiyo da wannan fotuna, yau aka gudanar da taron ministoci mambobin ƙungiyar AES na ƙasashen yankin Sahel, wanda suka gudanar da taron su a yau na farko biyo bayan ficewar ƙasashen daga cikin ƙungiyar ECOWAS. Kamar yadda kuke gani, wannan sabon mataki ne wanda ƙasashen suka ci gaba da gudanar da ayyuka domin tunkarar ƙalubalen da yankin Sahel ke ciki, inda aka gudanar da wannan taro a Wagadugu, babban birnin ƙasar Burkina Faso, yau ranar Litinin, kamar yadda kuke gani, inda manya-manyan jami'ai daga ƙasashe mambobin ƙungiyar haɗin kan ƙasashen yankin Sahel, ma'ana Liptako Gurma AES, wanda ya kasance kamar yadda kuke gani. Wannan taron da ya zo ne biyo bayan ficewar ƙasashen daga cikin ƙungiyar ECOWAS ko CEDEAO, wanda ƙasashen na Burkina Faso da Mali da jamhuriyar Niger suka fice da cikin ƙungiyar ta ƙasashen ECOWAS ko CEDEAO. Maksudin wannan taro, sun bayyana yanke ƙara ƙarfafa haɗin gwiwarsu da kuma aiwatar da ƙara ƙarfafa runduna da haɗin kai na abin da ya shahi ƙungiya ta AES, musamman Liptako Gurma, ƙasashen yankin Sahel, domin nufin cimma nasarori da kuma kafa wannan ƙara ƙarfafa wannan ƙungiya domin fuskantar dukkan wani ƙalubale na abin da ya shahi tsaro, tattalin arziki da dai sauransu. Wannan shiri ne na nufin ƙara haɗa ƙarfi da ƙarfe a kan hanyoyin abin da ya shahi ƙasashen guda uku, Mali, Burkina Faso da jamhuriyar Niger, domin fuskantar ƙalubale da ƙasashen ke fuskanta akan abin da ya shahi ta'addanci, talauci da kuma abin da ya shahi tattalin arziki, wanda za su yi aiki tuƙuru domin haɗa kai domin cimma muradunsu don ci gaban ƙasashen da kuma zaman ƙasashen dindindin masu cin gashin kansu, masu incin kansu, kannan kuma da ƙara ƙarfafa tunatarwa na abin da ya shahi ta hanyoyin da za a samar da kuɗi na bai ɗaya na ƙasashen wanda za su ci gaba da amfani da su, kuɗaɗe na AES na Liptako Gurma, ma'ana ƙasashen Sahel. Wannan taro dai ya haɗa mambobi na ƙasashen uku, wanda aka yi shi a Wagadugu, babban birnin ƙasar Burkina Faso, a yau ranar Litinin 12 ga watan Fabrairu 2024. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Lalle wannan babbar matsala ce ga ECOWAS. Idan aka lura, shugaba Tinubu da yake shine shugaban ECOWAS ya hau jirgi ya nufi Senegal saboda ya samo maganin wannan rikicin siyasa da ya ɓarɓare a Senegal. Rikicin siyasa da ya ɓarɓare a Senegal ya zo ma ECOWAS a mugun hali, da yake tun tuni tana da rikici da ƙasar Gine, da ƙasar Mali, da ƙasar Niger, da ƙasar Burkina Faso. Kenan ya zama ƙasa huɗu. In Senegal ta ƙaru, ya zama ƙasa ta biyar. Cikin ƙasa 15, in biyar suka zama suna cikin mugun hali, kenan lalle ya zama abin darura babba ga ECOWAS.
Wasu na ganin cewa ita ma ECOWAS ɗin yadda take ɗaukar to al'amura a wayannan ƙasashe, musamman wayannan ƙasashe uku da suka yi ikirarin ficewa daga cikinta, tamkar tana amfani ne da ƙarfi maimakon hanyar diplomasiya.
Wannan shine babban laifi da ECOWAS ta yi. Lokacin da aka ƙirƙira ECOWAS na farko, harakan siyasa da harakan wasu juyin mulki bai same ta ba. Daga baya ne aka yi wani taro na musamman a ƙasar Senegal. Aka ce gaban nan banda zuwa da komowa tsakanin mutane, banda kasuwanci tsakanin mutane, wanda shine ECOWAS ta farko, za a ƙara harakan siyasa. To da aka ƙara harakan siyasan nan, sai ya zamanto yadda ECOWAS take, in kaman juyin mulki ya faru, ta kawo tana tsora ma ƙasashe takunkuma, tana hutowa tana barazana cewa za ta aika sojoji. Wannan duka bai kawo wani nasara ba, sai ya sa ECOWAS ta rasa farin jini wajen jama'a. Kan a sa ma Nijar takunkumi, kuma kan a yi barazana za a aika dakarun siyasa, za a aika dakaru su a ƙasar Nijar. Na farko da ya kamata a tattauna da Nijar. To wannan duka ba a yi shi ba, ba a ɗauki diplomatiya ba, sai aka fito aka gwada ƙarfi, aka ce za a yi abu da ƙarfi. To ƙarfin kuma bai ci ba, Kuma diplomatiya bata ci ba shine.
Idan muka ɗauki misali abin da ya faru a jamhuriyar Nijar, ana iya cewa tamkar kowa yana bacci ne kawai aka wayi gari da juyin mulki. Baka ganin cewa ita ECOWAS ɗin ta ɗauki wannan tsatsauran mataki ne akan musamman jamhuriyar Nijar saboda ganin cewa lalle ya kamata sojojin nan su dawo da mulki kan turbar dimokuraɗiyya domin ci gaban al'ummar?
Idan ana so ƙasashe su ci gaba, ya kamata a tsaye da juyin mulki. Ba wanda yake da shakku kan cewa ya kamata a maido demokradiyya, amma hanyar da aka bi yaƙin maido demokradiyya shine ba hanyar gaskiya ba. Kamar Nijar da aka yi juyin mulki, an shiga wata na 7 inda ake takunkumi, mutane ba su da magani, mutane ba su da abinci, mutane suna cikin wahala.
Tun bayan da aka yi juyin mulkin a jamhuriyar Nijar, Togo ta kasance kamar a tsakiya ne, wato ba ta goyon bayan duka sauran matakan da ECOWAS ɗin ke ɗauka. A baya bayan nan an jiyo shugaban jamhuriyar Benin shi ma yana cewa ya kamata a faɗawa ECOWAS gaskiya cewa wasu matakan da take ɗauka ba hakan ya kamata ta yi ba, wato kamar ta bar waɗannan ƙasashen uku su yi abin da suke so kenan na ficewarsu da sauransu. Me makomar ECOWAS kenan ganin cewa tamkar an fara samun rarrabuwar kawuna a tsakanin shugabannin ƙasashen ƙungiyar?
A ni bani da wani fargaba ECOWAS za ta watse, saboda in ka dubi amfani da ECOWAS take da yahi darurorin da suke da. In ECOWAS ba ta samu maganin waɗannan rikicin siyasa wanda yake hokanta a ƙasashen da na zana, kenan yana wa nan da gaba ECOWAS kin ma ba a yi zato ba ko za ta zama yadda take, amma in ta zama yadda take ma sai ta sake sabo.
An dai tsara da ranar yau ɗin nan shugaban ECOWAS ɗin Bola Ahmed Tinubu zai isa birnin Dakar da nufin buɗe tattaunawa cikin sabuwar takaddama da ke neman ya mutsi hazo cikin ƙasar Senegal ɗin yanzu haka. Kafin kuma babu zato ba tsammani ƙungiyar ƙasashen yankin ta kai ga sauyin matsayi tare da tura wata tawagar 'yan majalisar ƙasashen ECOWAS ɗin zuwa Dakar. A ƙarƙashin jagorancin kakaki na majalisar dokokin ECOWAS ɗin Dr. Sidi Muhammad Tunis, 'yan dokar za su kasance a Dakar har zuwa jibi Laraba domin ganawa da ke zama irin ta farko a tsakanin makwabtan Senegal ɗin da kuma ƙungiyar da ke cikin rudani. Tawagar dai kuma a faɗar sanarwar ECOWAS ɗin za ta gana har ɗaukar shirin siyasa ta ƙasar da ƙungiyoyi na fararen hula da nufin kwantar da hankula cikin ƙasar. Wannan ne dai karo da farkon fari da ECOWAS ɗin ke tura wakilci cikin ƙasar tun bayan ɗaga zaɓe a ɓangaren na shugaban ƙasar Macky Sall. Sabon matsayin dai yana kama da sauyin taku a tsakanin ƙasashen yankin da ke cikin yanayi mara tabbas tun bayan ficewa ta ƙasashen Mali da Nijar da Burkina Faso. ECOWAS ɗin ne kuma a faɗar Dr. Kabiru Sufi da ke zaman ƙwararre a cikin siyasar yankin ta ɗaurar lashi da nufin kauce ƙara ƙirga asarar da ke da zafin gaske.
ECOWAS ɗin yanzu ta shiga taka tsantsan da yadda take bi da mambobinta. Ya duba da ganin cewa ba ficewar ƙasashe guda uku da suka yi na baya-bayan nan a Mali, Burkina Faso da Nijar ya sa lallai ana ganin kamar watakila ECOWAS ɗin ba ta yi abin da ya kamata ta yi ba a diplomasiyance. To watakila shine ina ganin ya kawo wannan taka tsantsan ɗin, ya sa kuma ita ƙungiyar ba za ta so a sake maimaita irin abin da ya faru a dangantakarta da waɗancan ƙasashen guda biyu uku ba. Kuma ita ƙasar Senegal tana da masaniya akan cewa a halin yanzu ECOWAS tana tsaka mai wuya.
Dama dai an ɗauki lokaci ana kallon shugabancin ECOWAS da ɗaura gindi ga masu ƙoƙarin zarcewa bisa mulki a yayin da suke barazana ga sojan yankin, kuma sun daga kawo da kai cikin ƙarin wa'adi a Gini zuwa tsawaitar wa'adi can a ƙasar Togo da ma ƙoƙari na sauya kundin mulkin Mali. Ana dai kallon ko in kula ECOWAS ɗin na zama Umar Abbasin ringimu na siyasa da ke zama londar ga duniyar ƙasashen yankin yanzu. Faruk Bibi Faruk dai na sharhi cikin siyasar ECOWAS, kuma ya ce akwai rashin fahimta babba a tsakanin na shugabannin ECOWAS ɗin bisa manufar kafa ƙungiyar tun daga farkon fari.
Dai ƙungiyar ECOWAS gaskiya an kafa ta ne saboda tunanin haɗin kai a tsakanin wa'annan ƙasashe na Afirka ta Yamma. A lokacin da aka kafa ta ba a taɓa mafarkin cewa wato shigarta ya zama dole, fitarta ya zama ba zai yiwu ba. To amma bayan 1989 haka takwas, lokacin da Babangida ya yi ƙoƙari ya haɗa ƙungiyar soja, aka je aka yi amfani da su aka tsayar da yaƙi a Liberia, aka kuma yi amfani da su a Sierra Leone. To sai ƙungiyar ta fara ɗaukan wato ganin cewa tana da wani ƙarfi na musamman da za ta iya biyar da 'ya'yanta a yanda take so. Sai aka zo aka rinka yin sababbin yarjejeniyoyi wanda aka rinka yin su watakila don son kan wa'anda suke mulki a lokacin. A gaskiyan magana babu wani wato shiri muhimmi da na ƙarfi da ECOWAS take da shi da za ta ce za ta yi wa ƙasashen da suke cikinta dole.
Dole da ke kama da kanwan naƙi ko kuma neman fitar rikici irin na gadon gado. Akwai dai tsoron rigimun na siyasa na iya kaiwa zuwa tasiri ga batun tsaro da kila kasuwancin yankin. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.